Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani gagarumin al'amari da yake faruwa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa mutanen ƙasa wajen ganin kawo ayyuka masu kyau ingantattu waɗanda 'yan ƙasa za su yi alfahari da shi. Sai dai kuma a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ƙyamata, haka zalika suna ƙyamar shugaban ƙasar Nijar ɗin akan irin ayyukan da yake kawowa. Wanda a yanzu haka wannan lamari fa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata ya tsaya ya saurara domin ya ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin akan mulkin sojan da ake gudanarwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro ka san cewa a yanzu haka duk wani wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar to yana kishin ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Haka zalika duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Mali da Burkina Faso to tabbas yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani tare da haɗin shugabannin ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna aiwatar da wasu ayyuka wanda a yanzu haka suke so su kawo ci gaba a ƙungiyar AES, wanda wasu daga cikin ayyukan sun bayyana wa 'yan ƙasa akan yadda za su kawo ci gaban, wasu kuma da yawa ba su bayyana wa 'yan ƙasa ba gudun abin da zai je ya dawo, kawai sai dai su ga an aikata abin. Amma kuma a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa suna tsangwamar waɗannan shugabanni akan irin ayyukan da suke gudanarwa a wannan ƙungiya ta AES. Sai dai mai sauraro, idan har kana son gaskiya kuma kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, tabbas za ka tabbatar da cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da bata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sadaka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Maraɗi, kar ku bari a baku labari, Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu. Jama'ar Maraɗi na rajista domin samun katin shaidar ɗan ƙasa ta ƙasa na biometric a birnin Maraɗi, inda jama'a da dama suka fito domin yin rajista tun daga ranar farko jiya kenan. An buɗe cibiyoyin rajista a gundumomin birnin guda uku da hedikwatar 'yan sandan Maraɗi da kuma ofishin 'yan sanda na kasuwar tsakiya. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta bayyana cewa masu neman katin za su gabatar da takardun haihuwa, takardar shaidar ɗan ƙasa, takardar shaidar zama, hotuna guda uku, shaidar sa'a, hotuna guda uku da shaidar sana'a da kuma da rasidin biyan kuɗin rajista kafin a yi musu rajista. Jama'a a Maraɗi ana can ana baza koli ta carte biometric. An buɗe su, tana nan hedikwatoci guda uku ko guda biyar ne Akwai hedikwatar 'yan sanda dai, a can ma ana yin ta idan kana buƙata ka je ka yi. Akwai hedikwatar gundumomi guda uku wanda aka buɗe. Akwai kuma jikin babbar kasuwa, wannan kasuwar tsakiya, nan ma ana saida su, ana saida su, nan ma ana yin su. Amma abin da ake buƙata takardarka ta haihuwa da kartinka ta ɗan ƙasa da zamanka na ɗan ƙasa, duka suna cikin wannan ƙa'idodin, sai kuma har da sana'ar ka ma. Kenan wannan dama ce gare ku, kar ku sake a baku labari, maza da mata kowa iya can iya ta yi. In a gida kake Allah baka dama, dukkan abin da ake yin ta jika 4 ne da rabi ina ji. 4500 francs haka ake yin ta. Kar ku je wasu macuta su cuce ku su ce muku jika 10 ake yin ta, ku ɗauki kuɗi ku ba su. 4500 francs haka ake yin ta. Kuma duk jama'a suna can sun yi rajista. In Allah in kai rajista sati guda kwana 14 ta katin ka ta hutu. Kati ce ake, ba wancan hoto ba, kati ce ya ƙirƙira ɗan ƙashin nan, sai ka sashi aljihun ka ko ka sashi bayan wayarka. Wayarka in tana da kushe sai ka sa ta sai ka sa bayan wayarka. Kenan ko da wani hatsari ma abun Allah kiyaye, ko kuma wayarka ta faɗi, in mutum ya san Allah ya san Annabi iya neman kai baka kayanka. Wallahi tana da amfani. Amma wancan faifan shi kaɗai ma kaya ne, amma zo ne kaga dama ka sa ta ma a bayan wayarka. Bayan wayarka ne ma daidai kinta. Eh mana, partager la direct. Muna ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a kammala jihar Maradi lafiya. A zo su Tawa, su Zandar, su Doso, duk an kammala su lafiya. Muna ma kowa fatan alkhairi.
Kai yanzu in ba dan iya shege ba, noma da babban riga, wai cikin wanga almajiran waya da 'yan jihar Maradi.
Mun gaya muku 'yan bara 'yan Kance ne, 'yan bara 'yan Kance ne. Duk uban da ya ƙara yi mini comment kamar yana so bugi ta kashi na yana ihun 'yan Zandar ne da Maraɗi, sai na ci uwa shi. Zandar gari na ne, Maraɗi kuma Maraɗi garin kakanni na ne. Ya kuke nema ku rena mu wayo? Dan ubanku kowa sani 'yan Kance su wannan bara a nono suka sha. Na rantse da Allah 'yan Kance ka tattaro kuɗin duniyar nan ka ba su, su daina bara don ubanku. Kaɗan buro ban da ya ƙara cewa 'yan Zandar ne ko Maraɗi. In ga muku gaskiya, an ba haka ba zan mu kai mutum mu totsa uwa shi, ba mu san buro ba, ba mu san lalata. Ku kama su ku tiƙa ma iyan banza kashi, sun gaya muku ko 'yan ina ne don ubansu. Mutum da ƙarhin shi ɗan buro ba ka kwashi mutum. Mi gama ma mace da bara lahiya kilau, mi gaman ki da bara, ki je ki aure ki zama gidan mijinki ya buro ba iska. Ki tsaya kina yawuce yawucen bara a Cote d'Ivoire kuma ba ma a Niger ba. Duk uban da ya ƙara cewa 'yan Zandar ne ko Maraɗi sai mun mai kan buro ba. Ban mu san buro ba, na rantse da Allah ban mu ɗauka wannan renin na kan buro ba.
A wallahi magana ka haka take. Na rantse da Allah duk wanda yake ƙuryar Maraɗi yake ƙuryar Zandar ya san wa'annan mutanen ba su da alaƙa da Maraɗi. Duk ɗiyan bakin boda ne can cike cike yankin Katsinan nan. 'Yan Katsina ne Najeriya. Na rantse da Allah ba mu da alaƙa da mutanen nan, amma yanzu da an taso mabarata 'yan Maraɗi ne da 'yan Zandar, 'yan Maraɗi ne da 'yan Zandar, haka kuke cewa. Ladakwar kuma alhali duk wanda ya tashi cikin Maraɗi ya tashi cikin Zandar. Na rantse da Allah ni a lissafi na da tunani na ni ban taɓa sanin ba ma matan Nijar suna tahiya wata ƙasa zaran neman kuɗi ma sai na zo nan cikin Libi. Dan ni ko albin in ba da na shiga tikita ku ba na gani wannan. A lokacin in mutum ya yi ya ce ma akwai matan Nijar ba su ta neman kuɗi ba ta zaran na sani sai mai buro uba da shi. Na rantse da Allah kuwa. Amma yanzu kowace da mata aka kwaso Maraɗin Zandar. Maraɗi Zandar sai la famille, kuma babu uban da ya isa ya raba su. Haka take yan fuwan yan tere. Aka ɗauko aka jangana da Maraɗi aka jangana ga Zandar, mun ji mun amsa suna. Amma na rantse da Allah duk wanda yake tsakiyar Maraɗi yake tsakiyar Zandar ko ƙauyukan Zandar, wa'annan ƙauyuka dai ba na wajen gehen Najeriya nan ba, wa'anda dai ƙauyuka dai wa'anda an tabbatar da ƙauyukan Nijar ne. 'Yan Nijar ba su bara. Na rantse da Allah ba su bara. Partager la direct, ku tura musu dabbobi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin burin mutane da yawa a yanzu haka shine su ga cewa sun samu sauyi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ana fama da matsalar tsaro da kuma wasu al'amura waɗanda suka shige wa mutane duhu. Sai dai kuma a yanzu haka idan har ka tsaya ka nutsu kuma ka ƙara goyawa shugaban ƙasar Nijar baya, wato kuma Abdurrahman Tchiani, Tabbas zai baka mamaki akan irin ayyukan ci gaban da zai kawo a yanzu haka a wannan ƙasa ta Nijar. Domin idan har kana bibiyar al'amuran da yake gudanarwa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, za ka tabbatar da cewa burinsa a koda yaushe shine ya ga cewa ya gyara wannan ƙasa ta Nijar, haka zalika kuma ya gina wannan ƙasa domin mutane da yawa su taso su bayyana irin ayyukan da ya a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu daga cikin maƙiyan ƙasar Nijar fa su ne a yanzu haka suke kushe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ba da shawarwari akan irin yadda suke gani a yanzu haka mulkin ƙasar Nijar ɗin ya kasance, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya mai da hankali akan matsalar tsaro, domin a yanzu haka mutane da yawa sun fi kuka da matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar. Domin a halin yanzu na san cewa kai ma mai sauraro za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani a yanzu haka wannan al'amura suna kasancewa a cikin ƙasar Nijar, wanda fatan da mutane suke shine a koda yaushe Allah ya kawo sauyin da zai canja ƙasar Jamhuriyar Nijar, maƙiyan ƙasar Nijar ma su koma masoyanta. A yanzu haka wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan waɗannan al'amura da suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da irin abubuwan da kake ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya mai da hankali a kai wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da talakawa idan har aka kawo wannan abin za su ji daɗi, haka zalika kuma za su yaba masa. Muna jira ka rubuta mana a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar. Sannan mai sauraro, kada ka manta dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, muna ƙara tuna maka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.